Idan aka samu man da kuke amfani da shi gurin soye-soye ya koma kalan haka, to sai ku yi haƙuri ku zubar da shi, ku fara amfani da sabon mai. So mun riga mun san cewa lokacin Ramadan lokaci ne da ake soye-soye ko da yaushe za a yi amfani da mai, a yi suya yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata, haka za a ta yi. Wani lokaci sai man ya koma baƙi ƙirin ta yanda ko abu ka zuba ba za ka iya ganin abin da ka zuba cikin shi ba. Sa'annan wasu su zubar da shi, wasu ma ba za su zubar da shi ba sai man ya ƙare, za a ta amfani da shi a ta yi a ta yi har sai lokacin da ya ƙare. So wannan abu ne da zai affecting lafiyar mutum. Idan aka samu mai aka ta exposing ɗin shi ga zafi, yana undergoing wasu chemical reactions kamar su oxidation, su polymerization da dai sauransu. Ina 'yan chemistry aji, ku zo ku mana bayani a comment section. So in ya undergoing waɗannan chemical reactions ɗin, zai saki abubuwan da za su iya zuwa su illata lafiyar mutum. Za su iya predisposing mutum ya zo ya kamu da kansa, za su predisposing mutum ya zo ya kamu da ciwon zuciya, za su predisposing mutane da abubuwa da dama na matsalar lafiya. Sa'annan ƙasa ƙasa kafin ma a je can, za a sa taste ɗin abin da ka soya ɗin ya canja, ba zai zo yana maka daɗi a baki ba, warin su zai zo ya canza. In ka zo kana ta inhaling ɗin su ma, abin zai zo yana damun ka, wasu ka zo kana tari da dai sauransu. So yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye, in man ku ya ƙone, ya canja kala, ku yi haƙuri ku zubar da shi, ku fara amfani da sabo. So ga shawaran yanda za ku yi da zai taimaka. Abu na farko shine kar a dinga ba mai wuta sosai sosai, a ta sa mai wuta sai ya ƙone by fire by force. Da abin da zaka soya kai amfani da low heat, kuma ya zama kana monitoring abin da kake. Abu na biyu shine in za ka yi suya ko za ka yi amfani da man, sai ka zuba mai kaɗan wanda zai ishe ka ka yi amfani na wannan lokacin kaɗai. Next time za ka yi amfani, ka zuba sabo. So hakan zai taimaka gurin ganin cewa baka ta amfani, baka ta reusing man ba, kana ta ƙona shi har ya zo ya saki waɗannan abubuwan da za su iya leading to wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu da alkhairan da ke cikin watan Ramadan ɗin nan mai zuwa. Allah kuma ya ba mu ikon ganin shi lafiya, mu fara lafiya, mu gama lafiya.